Kimanin makarantu 59 masu zaman kansu ke rubuta jarabawar ƙarshe ta shekara ta 2023 ta hukumar shirya jarabawar ƙasashen Afirka ta Yamma a jihar Zamfara. A yayin wata ziyara da labarun NTA suka kai a wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu da ke garin Gusau, ta nuna cewa ɗaliban da ke rubuta jarabawar na cike da fata tare da bayyana ƙwarin gwiwar samun sakamako mai kyau.
Alhamdulillahi da muka rubuta jarabawa, saboda kowa dama yana jiran lokacin jarabawa. To kamin ma mu fara ma jarabawa ma mun fara training in lesson. Gashi mun yi na chemistry yau, kuma gaskiya ya mana daɗi. Most especially duk abin da ma ne muka yi lesson shi ne.
Gaskiya muna ƙoƙari sosai don saboda mun yi training kuma mun yi lesson tun kayan a fara. Kuma muna gaskiya jarabawa, mun gode ma Allah. Ina fatan Allah ya ba mu sa'a.
Ɗaya daga cikin shugabannin makarantun masu zaman kansu da labarun NTA suka ziyarta ya bayyana gamsuwar shi dangane da yadda ake gudanar da jarabawar. Ya kuma ce ofishin hukumar shirya jarabawar ƙasashen Afirka ta Yamma reshen jihar Zamfara ya shirya tsab domin tabbatar da an gudanar da jarabawar cikin nasara a faɗin jihar.
Kun ga yadda exam ɗin aka yi conduct exam ɗin, kun shiga cikin hall, kun ga yadda yara ke ta fama, suna nan suna practical ɗinsu. Kuma ina da assurance cewa insha Allahu wannan jarabawa za su ci saboda an shirya su kuma yara sun shiryu.
To sai dai sashen labarun NTA ya lura cewa makarantun gwamnati ba sa cikin makarantun da yanzu haka suke rubuta jarabawar ta ƙarshe ta hukumar shirya jarabawar ƙasashen Afirka ta Yamma. Haka kuma duk yunƙurin da muka yi domin jin ta bakin hukumar shirya jarabawa ta jihar Zamfara, yunƙurin ya cutura. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.